India wanda ya musu ta'aliki gaba ɗayansu, tun daga Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i. Ga daga cikin irin wannan aikin nashi shine Hayatuddin Sindi, ya yi musu ta'alikat. Sindi India ne. To bari in ɗan yi bayani don kar ka ruɗe. Misali yanzu kar a ce Malam Abubakar Gumi Basakkwace ne, ka ce a ai Bazamfare ne. A duk ɗaya ne. Wato ita India, ku kiyaye jama'a, Hind, wannan yankin yana ɗauke da hadda inda kake ji ake cewa Pakistan a yanzu, da Bangladesh, da wasu ƙasashe ƙanana, duka su ne a musulunci ake kira Hindiya. Hindiya. Daga baya ne su waɗannan musulmi suka yanke, sai suka ce su ba za su zauna da waɗannan masu bautar gunki ba, sai suka kafa ƙasa suka sa mata Bayakistan. Bayakistan ma'ana tsarkakakkiyar ƙasa. To amma abin da ake so ka gane a nan, yanzu a lokacin da zaka ji na ce Hayatuddin Sindi India ne, karka ce a'a Pakistan ne, duk ɗaya ne. Shine na kawo maka misali, in ka ji na ce Abubakar Gumi Basakkwace ne, karka ce a'a Bazamfare ne, a duk ɗaya ne. Daga baya ne aka raba Zamfara da Sokoto. To haka daga baya ne aka raba Pakistan da India. Don haka India India ne kawai. Jama'a kun fahimce ni fahimta kyakkyawa? Saboda kuskure kada ya faru ne ka zo ka ce a to ai ka gano cewa ai shi Hayatuddin Sind, don Sind ɗin yanzu Sind tana ƙasar Pakistan ne, tana ƙasar Pakistan ne. To Hayatuddin Sindi to mutumin ƙasar Pakistan ne kenan a yanzu. To amma san da ya mutu fa babu wata ƙasa Pakistan a duniya. Ina fata an gane, babu wata ƙasa Pakistan a duniya a lokacin. Allah ya taimaka. To sai malam yake cewa salisan na uku, ada lil haramaini shay'un min makanatihim al ilmiya ba'da al qarn tasi. Bayan ƙarni na takwas sai Makka da Madina kuma darajarsu ta dawo, daraja ta ilimi. Kun san a daidai wannan lokacin da ake magana ko duk waɗannan rubuce-rubucen ba wanda aka yi a tsakanin Makka da Madina in ka cire Muwatta. Harka ilimi ta watse, ba ta kashi da rikicin siyasa da yaƙe-yaƙe da suka danno wa gurin, sai kowa ya watse kawai. Haka sai aka waye gari sai a taho aikin hajji sai ga mutane 'yan tsiraru za ka gani, saboda yaƙi ya firgita kowa. Don haka kowa sai koma ɓangarorin ƙasashensu ko wasu ƙasashe suka kafa dauloli ƙanana. To don haka ina malamai, sai ku tuna maganar ɗazu, duk fitinar da ta zo malamai ta fi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Alhamis ce da ta daidai da 8 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 13 ga watan Januwari shekara ta 2011. Wannan shine kasan na uku daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Tadwini Sunnatin Nabawiyya, Nash'atuhu wa Tatawwuruhu min alqarni al-awwal ila nihayat alqarni at-tasi' al-hijri, ta'alif الدكتور محمد ابن مطر الزهراني رحمة الله عليه. Wannan malami, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, bayani ya yi bayani ne da sharar fage da yake wa wannan littafi. Bayan duk da ya gama sai ya ce a ƙarshe yana da wasu faɗakarwa waɗanda zai yi. Faɗakarwar farko ya fara da cewa dalilin da ya sa ya taƙaitu a ƙarni na ɗaya zuwa ƙarni na tara shine bayan waɗannan zamunna, wato daga ƙarni na tara, ba a sake samun wani aiki na ku zo ku gani ba. Ba a ce wai babu ba, amma wani aiki na ku zo ku gani mai cin gashin kanshi ba a sake yi ba bayan 'yan sharhohi da 'yan talhisat da kuma ta'aliqat. Sannan sai kuma yake cewa tare da haka muna yaba wa ƙwazon malaman ƙasar Indiya akan hidimarsu da suka yi don karantarwa da yaɗa sunna da kuma riwayarta. Thalisan ya ce ada lil haramaini shay'un min makanatihima al-ilmiya ba'da al-qarni tasi'. Ya ce bayan ƙarni na tara sai aka samu kaɗan daga darajoji na matsayin ilimi wanda Makka da Madina suke da shi a da, sai ya ɗan dawo musu.
Ma'ana a da Makka da Madina su ne suke da cikakkiyar daraja da matsayi a fannin yada ilimi, a fannin yada ilimi. To amma daga baya sai waɗannan abubuwa duk sai suka yoɗe, suka koma wasu yankuna na duniya. Aka sanya aka samu manya-manyan marakizul ilmiya a ainihin wato ƙasashe na Suriya, wanda su Ibnu Taimiyya suka miƙe da yin wannan nahada da shi da almajiran shi. A ƙasashen Masar su al'imamul Haithami, su al'imamul Iraki, su Ibnu Hajar, su Ibnu Mulaqqin da makamantansu, su kuma suka tsayu da waɗannan annuhud, wato irin waɗannan yunƙuri da jajircewa wajen yaɗa ilimi, karantar da shi, ta haƙƙaƙa shi da makamantansu. To a daidai waɗannan lokuta sai zama ƙasashen Makka da Madina an daina jin labarinsu sam a fage na ainihin wato ilimi. To amma bayan ƙarni tara ɗin nan sai aka fara samun waɗannan darajoji sun fara dawowa. Me ya faru har ya kai ga farfadowar waɗannan darajoji? Sai ce wa zalika ba'da an fuqidat tilkal makana منذ القرن الثالث الهجري تقريبا. Wannan ko ya faru ne bayan wannan matsayi na ilimi, ku ji fa, ba matsayin daraja na ibada ba, matsayi na ilimi. Wannan matsayi na ilimi an rasa shi tun ainihin wato kusan ƙarni na uku, tun kusan ƙarni na uku an rasa wannan ainihin matsayin. Ko kun fahimta? Wa zalika bisababi tasallutin rawafid. Me ya ja haka? Saboda 'yan Shi'a sun mamaye ƙasar Makka da Madina fi hadainil baladaini. A waɗannan garuruka guda biyu sai zama 'yan Shi'a ne suka mamaye su, alal wilaya, su suke mulki, wal mimbar, da kuma mimbari. Shi kwaɗan Shi'a duk inda yake babu magana karatu. Yawa ya kamata ku gane, yanzu duk waɗannan abubuwan da ake sa su a gidan rediyo ba karatu ne fa za a ƙarrarar da wani abu ba. A'a, su matsalar su babba ita ce su tabbatar da cewa babu wani malamin Ahlus Sunna da yake motsi, su tabbatar da cewa babu wani wuri da ake yada darajojin Abubakar da Umar da Uthman da ainihin Aisha da Hafsa, su tabbatar da cewa babu wani wuri da ake mai da martani ga duk wani wanda yake zagin ainihin sahabbai. Jama'a, kun fahimci wannan? So da haka bari in gaya muku yau, daga cikin makircin 'yan Shi'a da suka fara yi muku a nan Zaria wanda ba ku faɗaka ba, shine wucewarsu ta gaban Markazin Salafiya lokacin zanga-zanga. Idan ba ku hana wannan ba tun da wuri, na rantse da Allah wanda babu abin bautawa da gaskiya sai shi, wata rana sai an yi bombin wannan Markazu Salafiya, ko kuma wata rana sai an yi yaƙin da sai an kore ku a wurin. Don haka yanzu daga cikin strategic plan ɗinsu, tun daga Albani na gini a wannan wuri, to nan ma za su fara zuwa, suna fara wucewa ta gaban wannan Emir Road. To amma in 'yan Markazu Salafiya su Malam Musa Sahabi su waliyai ne, malamai ne masu, a'a, mu ba shegen da zai mana haka nan, ba shegen da zai mana haka. Route ɗinsu sananne ne, ina ne suke tasowa da zanga-zangar su: daga masallacin 'yan ɗariƙa na Kwata zuwa masallacin Sarkin Zazzau na gargajiya, shine route ɗinsu. Me ya kai yanzu suke diverting suna biyowa layin Maja Road? Saboda Markazu Salafiya. Kun ga ba ku san wannan maganar ba. Kuma ku saboda ustazai ne, imani zalla ne kuke da hadda Ƙur'ani, kuna ganin yadda ba ruwanku da wani, kowa ma ba ruwan shi da ku, yadda ba ku yi wani makirci, kuma ba wanda yake muku makirci. To ku faɗaka. Da zaran sun ga an kafa wani abu wanda wannan wurin harka ce ta karantar da ilimi da kaza da kaza, to za fa su fara matsowa, za fa su fara matsowa, za fa su fara matsowa. Kuna ganin a hanya ta gwamnati ce, su zo su wuce. Me kuke tunani? Mutum 10,000 sun zo wucewa, ko kulki ne a hannunsu, babu bindiga. Ku kuma ku 100 ne a cikin Markazu Salafiya. Ko kukan kura suka shigo, adadin mutanen da za ku zubar musu ba za su kai adadin ku ba. Za su je su yi abin da suke so. Saboda haka Ahlus Sunna dole ku zama futana. Duk Inda suka san cewa wannan markazi ne, wuri ne da ake karantar da ilimi, to wannan wurin yana da matsala gare su. A Kaduna, a anguwar Rigasa, makarantar Islamiyya ce. Wani matashi ba ruwan shi da kowa, shi bai declaring kanshi a Izala ko ɗariƙa ko Salafiya, shi abin da ya dame shi yaya zai karantar da 'ya'yan musulmi har da Ƙur'ani. Sai suka ga akwai haɗari saboda ya samu karɓuwa, yana ta karantar da yara. Ma'anar wannan, waɗannan yaran nan gaba ba za su yi imani da shirme ba kenan, da khurafat. Suna zuwa suna wucewa, suna zuwa suna wucewa, suna zuwa suna wucewa. Ashe suna dirasa, suna nazartar yaya yanayin wurin yake. A daidai lokaci kaza mutum nawa ne a wurin a lokacin, daidai lokaci kaza kwa me ake yi. Kawai sai suka zo sai suka samu ran da ake wa yara darussa na gaba ɗaya, an tara su a babban aji, sai suka jefa tear gas a cikin ajin. Ashe yaro ɗaya ya hangi wani ɗan anguwar wanda ya sani, da haka aka yi tracing aka kamo su, da aka zaunar da su. Wai yanzu an samu wata ƙungiya ta wasu munafukai, wasu tsofaffin sojoji da 'yan sanda da tsofaffin 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati a Kaduna. Da an yi fitina haka wai sai su ce wai sun zo ne za su yi sulhu tsakanin musulmi. Mutum ya yi ɓarna, wai sai a zo a ce wai an zo ne wai za a zauna wai a yi sulhu, wai ba za a hukunta shi ba tunda shi musulmi ne, kada arna su ji kanmu. Don uban fafaroma ya ji kan kowa a duniya jama'a. Ma'ana kun san mutanen nan suna zuwa suna kashe musulmi, suna wulaƙanta musulmi a wuraren musulunci, su zo su tada rikici, kuma ku ce ba kwa son a ji kanmu. An daɗe ba a ji kanmu ba, ba a duniya ba har lahira a kai labarin. Ma'ana jama'a ku dubi yanayin nan fa, Ƙur'ani ake karantawa ba wa'azi ake ba. Kuma wannan bai ce shi ƙungiya kaza, bai ce shi kaza ba, a'a Ƙur'ani yake son 'ya'yan musulmi. Sai aka zo aka jefa tear gas. Shine da aka zo aka kamo su, aka zo za a hukunta. Shine sai waɗannan tsofaffi sai suka shigo. Da suka shigo me suka taho su yi? Sun shigo ne ba don komi ba sai don su yi sulhu, saboda an ji za a kai waɗannan SSS headquarters a Abuja, za a hukunta su, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Shikenan sai suka ce a'a, a ban musu, su ne dattawan musulunci. Matsiyata ko gemu ba sa ajewa, ko gemu ba sa ajewa. Su ne dattawan musulunci, za su yi sulhu saboda kada arna ma su ji tsakaninmu. To shine an kwantar da hankali an zauna ana magana. Sai suka ce su abin da yake damunsu, shi ya dage yana ta karantar da waɗannan yaran, duk wanda ya karatu baya yadda ya bi cikin tafiyarsu. Su matsalarsu kenan, in dai ka yi karatu to ba za ka shiga cikinsu ba, don mai tafiya ce ta jahilai. Wani ɗan titiɓirin saurayi da ke zama da a nan wannan Afkar Bookshop da ke ainihin layin Maja Road a nan Tudun Wada, lokacin da suka rabu da Zakzaky ya faɗa, ya ce sai da Zakzaky ya zubar musu da girman duk wani wanda yake da karatu kakaf, ba don komai ba don yana ganin akwai matsala in ya sake suka yadda wani yana da daraja har suka je suka yi karatu a wurin shi, to in suka dawo ba zai iya sarrafa su ba. Don haka duk wani mai karatu a Najeriya sai da Zakzaky ya zubar musu da daraja shi a idonsu. A daidai lokacin ne sai ga Malam Aliyu Tukur-Tukur, shi kuma yana cewa don haka kowa ya koma ya sulhunta da malamin anguwarsu, ya je ya yi karatu, ba don komai ba don me an samu ba ma ganin girman kowane malami mun yi faɗa da shi, don kar mu yi karatu kan mu ya waye mu zo mu zama matsala ga shi malam. To ina son ku duba abu na farko da Shi'a suke faɗa da shi shine karantar da ilimi. Karantar da ilimi, domin duk wanda ya ilmantu kanshi ya waye to ba a iya ainihin sarrafa shi. Ku kiyaye wannan. Wanda duk ya ilmantu kanshi ya waye ba a iya sarrafa shi. Don duk abin da za ka kawo mishi sai dai ka kawo mishi da dalili. Don haka ba a taɓa samun mai ilimi ɗan banga ba. Ka same shi ya yi digiri, sannan a zo zaɓe ya saɓa gora, ya shafa tutar Najeriya green white green a jikin shi, ko kuma ya shafa tutar PDP a jikin shi. Ƙarya ne, ba dai mai digiri ba, ba zai yiwu ba.
Da shi mai wayau ne, amma zai zauna a falo da shi da 'ya'yan shi, ya tattaro 'ya'yan jama'a, ya nuna musu an fa zalunce ku, da ku fa ake yi, idan fa ba ku tashi ba. Na haka sai ce ga wasu makamai nan da ya tattala, shi ya taimake ku ne kawai, amma fa shi za ku samu wa mulkin. In mulkin ya samu kuma, 'ya'yan shi zai tura Australia da Canada da America da British da ainihin wato Malaysia su tafi su karatu. Ku kuma saboda baƙin zalunci ba za a gyara muku wannan makarantar da ake kiranta public school ba, wato makarantar ƙura, ba ma za a gyara muku ita ba saboda tsabar zalunci. Don ya lura in aka gyara waɗannan public schools suka koma irin yadda suke a sanda ya karatu, to 'ya'yan shi ba su da security, domin 'ya'yan shi da suka tafi can ba karatun suke hakikatan ba. Za su dawo ne da certificate sun yi makaranta a Australia. In sun dawo kuma, tun da babansu shine gwamna, to za a yi marmaza, wane za a tura shi ma'aikata kaza shine kaza, wane ma'aikata kaza shine kaza. Kafin baban shi ya sauka, shi kuma an ciccida shi ya yi nisa, shi ma kuma ya san yadda zai wana shi 'ya'yan, shi kenan zurriyar ta gyaru. Ku kuma fa waɗannan makarantun ma na gari ba za a gyara ba. Saboda haka ya kamata kowa ya faɗaka. Dukkanin wanda ya zo yana faɗa da manhajiya ilmiya, ta farkin karantar da ilimi, to mu gane shi ne asalin maƙi. To a lokacin da aka samu Makka da Madina, bayan duk rigingimun da suka faru a zamanin su Sayyidina Ali, rigima te rigima, Sayyidina Ali har gwamnati ta gagara kafuwa a Madina, sai da ya tafi Kufa ta ƙasar Iraq. Abubuwa fitintunu suka zo suka faru a zamanin su Husaini har ya kai ga kisan su Husaini. To sai ya zama Makka da Madina ɗin al'amarin malamai duk ya watse, saboda waɗannan 'yan Shi'a sun zo sun hallaka na hallakawa, sun kori na kora, sannan sun sallaku zuwa kan mulki da mimbari. Yanzu takhtitin da suke wa ƙasar Saudi Arabia kenan. Kowa ya saurara gashi, don kun ga munasaba ce ta kawo, ba taɓa wannan karatun ba sai yau. To gwamma a tsaya a fili. Takhtitin da yanzu suke yi wa ƙasar Saudi Arabia, ina son ka koma ka binciki wannan website da nake yawan faɗa muku, fnoor.com. Za ka gani da bayanai har da hotuna. Waɗannan 'yan Shi'a a yanzu a awalil Madina, wato kenan in ka so ka ce arewacin Madina, to suna nan sun yi ƙarfi, sun gina ɗirka-ɗirkan cocina, haka muke kiransu, ba masallatai ba ne. An gina gini ne yadda kaga ginin surar coci ake yin shi. Duk wani abu da ka sani na coci da wannan sura ake yi, ba sallah suke ba, kaɗe-kaɗe ne ake yi da raye-raye da abubuwa na Ashura da sauransu. Sannan sun lura cewa tunda su ne 'yan kaɗan, to babban abin da za su yi shine su baiwa aurar da 'ya'yansu da wuri muhimmanci. Don haka yarinya 'yar shekara 13 sai haɗa ta aure da ɗan shekara 15 don su ta haihuwa su ƙara yawa. Wannan shine takhtitin da suke wa Madina a yanzu. Makka kuma fa, Makka kuma ƙoƙarin da suke yi kullum, ya za su yi su matso kusa da harami. To sakamakon fitintunu da suka yi ta tayarwa a baya, sai zama yanzu ƙasar Saudi Arabia ta ɗauki mataki akan masaukansu. Yanzu ba a sauke su sai Al'aziziyar Janubiyya. Ma'ana mutum ne ya zo ibada nan Zaria, a ce ya zo fada sarki, masallacin sarki. Kaga in aka yi mishi masauki a Ƙwarbai, ai kaga takowa zai da kafa kawai. To lokacin koyaushe zanga-zanga wajen harami, koyaushe in an fito sallah azahar sai su taru sai zanga-zanga, in an fito la'asar sai zanga-zanga. Sai aka ɗauke su yanzu aka kai su kamar Shika. Can ne masaukinsu, kamar Shika, Shika, Shika Shafta. Ba abin nan mai take da suna ta hanyar Huntuwa dai. Ko kun fahimta? To kamar nan masaukinsu yake.
Sai a aje musu motoci manya-manya. 12 ta yi, e za a yi sallah a zahar ƙarfe 12:30, ƙarfe 1 saura kwata, e ga mota nan, duk wanda zai shiga ya shiga. Sai ga ba ruwansu, ba za su shigo ba, ba za su zo ba, ba za su zo sallar ba. Sai zauna su yi ta shan tabarsu, ba abin da ya shafe su, su yi ta hirarsu. Su dama ba sallah suke so ta kai su harami ba, amma ya zama masaukinsu yana kusa da harami don su rinka tada fitina, suna tayarwa da musulmi hankali. Ma'ana su ba su so a zauna lafiya. To ya kamata ku san wannan. Sannan ɓangaren arewaci kenan za a ce na Saudi Arabia, inda suka hada arewaci ko kudanci jama'a, inda dai suka hada boda da Bahrain, daidai inda Najiran take. Waɗannan nasara Najiran da kaji sun zo sun yi muƙabala da Annabi, ka san daga baya sun musulunta. To yanzu waɗannan tattaɓa kunansu sun juye, su ne 'yan shi'an Saudi Arabia. Mutanen Najiran mafi yawancinsu yanzu 'yan shi'a ne. Don haka suna nan sun je sun haɗa kai da 'yan shi'a na ƙasar ainihin wato Bahrain. Suna nan, America ta wuce musu gaba. Kullum suna cewa su ma 'yan ƙasa ne, a ba su 'yancin su bayyana sha'airuddin, su bayyana ibadojinsu na addini. Iya abin da hukumomin Saudiya ke bayyanawa, wa aka hana yin addini? Nan shine tushen addini. Menene na addini wanda ya tabbata a addini ba a yi a nan ƙasar Saudi Arabia? To menene 'yan shi'a suke so? Sai a ce a sai ka ji America ce ke kare su. To ai suna da wasu abubuwa waɗanda tun da su shi'a ne ko kuma sunna ne, ba su yadda da naku ba, kuma ba ku yadda da su ba, to ku bar su su rinka yin nasu mana. To nasu ɗin kuma zai haifar da unuf, sai an yi da ƙarfi, sai an buga, sai an yi zanga-zanga, sai an yi hayaniya. Ita kuma Saudi Arabia ba ta yadda a yi mata haka a ƙasar ta ba. Yanzu halin da ake ciki kenan. To saboda haka a nan Najeriya kuma sai kun faɗaka. Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Kullum za su rinka ƙoƙarin matsowa. Yanzu dab da masallacin Namira da ke Arafa, inda limamin Arafa ke tsaya ya huɗu ba da sallah Arafa, a daidai kusa da wannan wurin dab suke zuwa su kuma sai su kafa manya-manyan lasifikoki waɗanda sun fi na Arafa ƙarfi, si ta waƙoƙi, si ta zikirori da koke-koke da Allah ya isa da sun shiga uku sun lalace a filin Arafa, si ta hayaniya, su hana kowa jin abin da shi kanshi yake kai, balle ka ji abin da masallacin Arafa yake ciki. Har sai sun tabbatar daidai lokacin nan an gama sallah da huɗu ba Arafa kakaf da kamar minti 30, sannan sai su kashe tasu, sai su yi shiru. Za su fara tun 11 na rana, ba za su tashi ba sai 3 saura kwata. Hayaniya za su yi ta yi da ihu, su yi ta Allah ya isa, su yi ta tsinuwa, su yi ta ihu, sun shiga uku sun lalace. Abubakar da Umar suke kukan sun zalunce, sun cuce su. Wannan abin gwamnatin Saudi Arabia ba wai ta bashi ba ne, a'a, ta ɗan sa ido ne ta ga ina abin zai tafi, amma suna nan za su hana, don su ba sa amintuwa da irin wannan cewa kowa ya abin da yake so, ba za su amintu da haka ba. Ko suna yin haka ne don su kare addinin, ko suna yin haka ne don su kare mulkin su, ko ma dai menene. Domin gidan Abdulaziz da ke sarauta a yanzu, mulki ya taɓa ƙwace musu ai. Mulki ya taɓa ƙwace musu su Su'udawa. Mulkin nan da ya ƙwace musu har sai da ta kai sun yi gudun hijira. Shi Abdulrahman ya yi gudun hijira ya tafi ƙasar Kuwait. Ƙarshe a nan ne aka haifi afon shi Abdulaziz, baban su Fahad. Ƙarshe irin su Faisal da sauransu duk a can Kuwait ma aka haife su a lokacin yana gudun hijira. Gwamnatin ta fita daga hannunsu. To kaga kon gwamnati ta sullube maka ta sake dawowa, to ba za ka sake kuskuren da ya faru a da ba. Saboda haka a nan malam yana cewa waɗannan mutane 'yan shi'a suka samu ƙarfi a Makka da Madina wajen mulki da kuma mimbari. Ko kun fahimta? Nassa ala zalika kullum min al-imam Ibn Taymiyya. Malaman nan guda biyu daga cikinsu akwai Ibn Taymiyya, ya kawo maganan nan ƙarara fil mujalladi thamin wal 20 min al fatawa, a mujalladi na 28 na ainihin Fatawal Kubra. Wal Hafiz Zahabi, Da Alhafizu Zahabi fi kitabihi Al-Amsar Zawatul Athar, wa Shamsuddin Sakhawi, wato malamai uku kenan. Ya ce da al'imamu Shamsuddin Sakhawi fi kitabihi At-Tuhfatul Latifa. Wa kadhalika ashara ila dhalika Ibn Batuta fi rihlatihi. Akwai wani ɗan yawon duniya ma mai suna Ibn Batuta, wanda shi yawo yake yana ɗibo labaran duniya yana ta rubutawa a cikin ainihin littafin shi. Sunan littafin kenan Rihlatu Ibn Batuta. Sai da ya kewaye ko ina a duniyan nan, har nan cikin garin Kano sai da ya zo ya siffanta Kano a wannan lokaci, yau shekaru 700 da wani abu da suka gabata. Ina fata an gane. Iz, domin kuwa, ba'da dukhulil Uthmaniyyin ardh Sham, bayan da Uthmanawa suka shiga ainihin wato ƙasar Sham. Su wane ne Uthmanawa? Su ne Ottoman Empire, mutanen ƙasar Turkiyya, wa Misr, da ƙasar Masar, wal Hijaz, da Hijaz, ita ce ƙasar Makka da Madina. Kana lahum juhudun mashkura, suna da ƙwazo-ƙwazo abin yabawa, fi qam'ir Rawafid, wajen durƙusar da 'yan Shi'a, fil Hijaz, a nan ƙasar Hijaz ɗin, wa fi ghairihi min diyaril Islam. Haka kuma sun yi ƙwazo durƙusar da 'yan Shi'a a wasu ƙasashe ainihin wato na musulunci banda ƙasar Makka da Madina. Kama kana li aslafihim Turkuman, kamar yadda Turkumanawa, su ne dai Turkawa ɗin, suke da irin wannan ƙwazon. Wasalajiƙa, da kuma ainihin Salajiƙa, dukkansu al'ummomi ne na yanki ɗaya wanda a yau ake kiransu ƙasar Turkiyya. Dukkansu suna da misla zalikal mawqif, suna da irin wannan matsayin ma'ar Rawafid, wanda suka yi wa ainihin wato 'yan Shi'a, wal Batiniya, da kuma 'yan ɗariƙa masu da'awar ilmin baɗini, fi zamanihim, a zamaninsu. Ina fatan kun fahimci wannan faƙarar. Menene faƙarar take cewa? Waɗannan 'yan Shi'a da suka ainihin samu iko a Makka da Madina na mimbari da mulki, to yaya gwamnatinsu ta rushe? Gwamnatinsu ta rushe ne sakamakon samuwar Ottoman Empire. Don haka lokacin da za a rusa Ottoman Empire kuma, da Yahudawa suka yo mata hujumi ta hanyar Kamaluddin Ataturk la'anatullahi alaihi, a wannan lokacin kuma hadda hannun 'yan Shi'a a cikin abun a wajen rusa wannan gwamnatin. Ga ta khilafa ce Islamiyya, amma hadda 'yan Shi'a a cikin rusa ta. Kamar yadda 'yan Shi'a suke da hannu wajen rusa khilafa Islamiyya a wancan zamani a ƙasar ainihin Baghdad. Waɗannan wasu mawaƙif ne na tarihi, yanzu kawai ana gutsuro su ne da gwargwadon alaƙarsu da wannan karatu na rubuta sunna da ake magana. Ina fata an gane. Wa kana mimman lahu juhudun fi khidmati sunna. To daga cikin malaman da suke da ƙwazo wajen yi wa sunna hidima, fi ma ba'da al-qarni al-ashir al-hijri, bayan ƙarni na 10 na hijira, kullum min Abdurra'uf al-Munawi. Akwai Abdurra'uf al-Munawi al-mutawaffa sanata 31 wa alif hijriya, ya rasu hijira na da shekara 1031. Yau shekara nawa kenan? Yau shekara 400 kenan da ɗaya. 401. To wannan Malam Abdurra'uful Munawi, kun ga littafin shi nan. Gashi nan, sharhin Jami'u Sagir ne. Jami'u Sagir da ka sani na Suyuti. To wannan littafin yawa sharhi. To wannan malamin yana yayi ƙwazo wajen wannan aiki. Ga sharhin shi can ma da ya sake wa Mukhtarul Ahadith Nabawiyya. To yayi karantar da sunna, yayi kuma sharhohi na littattafai masu ɗimbin yawa. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya gafarta mishi. Wa Aliyun Alqari, da kuma al-Imamu Aliyun Alqari almutawaffa sanata 14 wa alif hijriya, wanda ya rasu hijira na da shekara 1014. Shi wannan kuwa a gaban shi 'yan Shi'a suka yanka malamin shi. Don haka yana daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin sharrin 'yan Shi'a. Don haka ya rubuta littattafai masu ɗimbin yawa wajen hidimar sunna.
Sannan kuma ya rubuta littattafai na musamman a wajen raddi ga ainihin 'yan Shi'a, waɗanda daga cikin littattafan nan akwai littafin shi da aka buga shi daga baya-bayan nan, wanda ainihin wato yake menene menene fi zammin rawafid, Shammul Awarid fi zammin Rawafid. Ya rubuta wannan littafin ne a lokacin da 'yan Shi'a suka je har suka yi wata barna da suka je suka tare Ka'aba, suka yi kaca-kaca da rayuka da rayuwar musulmin da ke cikin Ka'aba, suka jiƙe sahatul mataf, wurin yin tawafi, jagab da jini. Sannan ɗaya daga cikinsu ya hau sama ya rinka saro bulonta yana jehowa. A wannan lokaci sai da aka rufe Ka'aba tsawon makonni ba wanda ke ibada a wurin. Duk Aliyun Alƙari ya ce a idan shi aka yi waɗannan abubuwa. Wa Muhammad ibn al-Hadi ibn wa Muhammad Abdulhadi As-Sindi, da Muhammad Abdulhadi As-Sindi wanda jiya nake gaya muku, al'allamatu As-Sindi Hayatuddin al-mutawaffa sanata 38 ko wa mi'atin ba'da al-alif hijriya, wa ghairihim, da ma dai waɗansu malamai. Waɗannan malamai sun yi ƙwazo a wannan lokaci. Dan bari ku ji, ƙwazo ɗin a wannan lokacin ƙwazo ne na sai wanda ya shirya da ilimi da kuma ƙarfin hali, saboda a daidai lokacin ya yi kama da irin wannan zamanin da muke ciki. Yayin da malaman ahalus sunna suka koma suna cinikin sunna ɗin, ana ɗiban kuɗi ana basu daga wurin 'yan siyasa da fadoji na ainihin sarakunan gargajiya. A daidai wannan lokacin waɗannan su kuma suka tsaya suna faɗar gaskiya kuma suna rubuta ta. Duk inda za a shiga a fita sun tsaya ma gaskiyar. To al'amarin yana da wahala jama'a, domin ka yada sunna a daidai lokacin da sarakunan maraba suke murna, suke lale, suke da aikinka, yana da sauƙi fiye da sarakuna na yaƙarka, malamai miyagu sun je sun zauna a gindinsu sun haɗu suna ƙara musu ƙarfi. Rabi'an, na huɗu, qamat fi jaziratul Arab nahdatun ilmiya salafiyatun ala minhaji ahli sunnati wal jama'a. A yankin ƙasar Larabawa kuma sai wata gwagwarmaya ta miƙe, ita ce nahada, wani yunƙuri sai ya miƙe ilmiya, amma yunƙurin, ku ji jama'a, ba yunƙuri na a ɗaga tuta a ta me a ta hayaniya ba, a'a, yunƙuri ne na ilimi. Don haka ku kiyaye jama'a, akwai nahada siyasiya, akwai nahada iqtisadiyya, akwai nahada ilmiya, akwai nahada diniya, akwai kuma nahada ijtima'iyya. An nahada addiniya, yunkurin gyaran addini, a ce sam ba a yadda ba, a yi ta hayaniya, a ce irin wannan addinin da ake a wannan yankin ba a yadda da shi ba, ba a yadda da wannan tsarin mulkin ba, ba a yadda da kaza ba, a yi ta zanga-zanga, a yi ta fitintunu. Wannan shine za ka iya siffanta shi da abubuwan da su Hassanul Banna suke yi. To ko irin wannan akwai ta addini? Babu ita, babu ita. Ta saba manhaji na ahlus sunna, domin matsalar ita ce wato za a tashi ne a ce za a yi gyaran addini da ƙarfin tsiya. Kuna fahimta jama'a? Da ƙarfin tsiya. Inda da ƙarfin tsiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da ba a tsaya ana karanta wasu karatu ba. Za a tashi ne a yi ta dambe kullum, a ce in ya je sai an yi damba da shi a Ka'aba. Ko kun fahimta? Wannan nahadar na kira ta da addini ne kamar yadda su ma haka suke kiranta, amma hakika waddinu minha bari. Na biyu, nahda iqtisadiyya. Talauci ya muku yawa, ku tashi ku ce za ku yaƙi gwamnati saboda ku kwaci kanku, ku zalunci da ake muku na yayi kama da abin da 'yan Niger Delta suke yi. To amma galibin wannan a zamanancen an faɗi juyin juya hali ne wanda daga kwaminisanci zuwa ga gurguzu ko zuwa ga jari hujja. Misali, yanzu ƙasa irin ƙasar Rasha da ƙasa irin ƙasar China, waɗanda suke bin wasu tsare-tsare saɓanin irin na America, Sai wasu matasa su je su yi karatu a America, sai su dawo su ce suna son a kawo tsari ne irin na America, tsari irin na jari hujja. Yanzu kun ga wannan menene? Iktisadi ne, nahada ce, yunkuri ne na gyara saboda me? Tattali. Yanzu ba magana addini ba ce. Sannan akwai alijtima'iyya, barna ta yi yawa, zinace-zinace da sauran fasikanci da luwaɗi, sai wasu su tashi su ce san ba su yadda ba, su ɗin fa kafirai ne. Yanzu jiya wata tasha tana bayyana irin level na ɓarnace-ɓarnacen da ke faruwa a America, su ce duk minti kaza sai an yi wa 'yan mata fyaɗe kaza, duk kaza sai an kashe mutane kaza, duk kaza sai an kashe mutane kaza. Sai wasu su ga barna ta yi yawa, sai su ce suna son gyaran garin, amma fa su ma ba musulmi ba ne. A hakan ɗin ne suka ga barnar ta yi musu yawa. Ko kun gane ma'ana ijtima, yanayin zamantakewar haka suka ga ba za ta yiwu a ci gaba ba. Sannan akwai siyasiya, wadda za su ce ba su yadda da irin wannan mulkin ba, na haka za su tashi da ƙarfin tsiya, su tashi su yi juyin mulki ko su tashi a yi ta zanga-zanga ko makamantan haka. To nan abin da ake magana, ina son ku natsu da kyau ku fahimci bayanin da ya kawo a nan. Ya ce qamat fi jaziratul arab nahadatun ilmiyatun salafiyatun. Sai aka samu a yankin ƙasar Larabawa wata gwagwarmaya ta tashi, amma gwagwarmaya wace iri? Ta ilimi. To irin ta ce muke yi jama'a yanzu. Gwagwarmaya ce ta ilimi. Shine dan girman Allah, ko ya taɓa wucewa a cikin tunaninka cewa me yasa ne wai ba a samu malamin da ya zauna yana karantar da matasa waɗannan ilmomi yadda nan gaba ana iya karanta Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Nasa'i a haddace su ba? Wai me yasa yanzu ba a samar da malamai waɗanda za su iya ci gaba da tafsirai irin yadda ya dace ala manhaji ahli sunna ba? Hatta malamin da zaka samu ya zauna yana wa mutane tafsiri a nan ƙasar, ku ji, shi kuma bai ɗauko salon da zai zaunar da su ɗaliban yana koyar da wasu na musamman ya ake tafsirin ba. Sai dai duka da ɗaliban da alhazan birni da 'yan gari da kowa ya zo yana sauraron tafsirin. Ran da ba shi sai a ce to wane kai kuma zo. Amma bai taɓa gabata malam ya ware shi da wani darasi musamman a tunanin wannan shi zai gaji malam a fagen tafsiri nan gaba ba. Malam yana karantar da Sahihul Bukhari, yana karantar da Muslim, yana karantar da kaza. Ɗalibai nawa ya ware wanda zai addada su ya shirya su in ya kwanta ya rasu ko ya gaji ko ya gaza ko kuma ya ja baya tun da ran shi ya ga yaya za su yi abin? Ba a samar da wannan ba a cikin ahli sunna. Amma ko kun san 'yan bidi'a sun yi wa kansu haka a bisa manhajinsu? Suna zama suna darraba 'ya'yansu, su horar da su, su karantar da su, sai su fara ba su damar waɗannan majalis ko kuma su rinka tura su wurare su fara kakkamawa tun da wuri. Amma fa waɗannan da za a tura su ɗin nan ba wai ordinarily kawai suke zuwa suna sauraron tafsirin da malam yake wa kowa da kowa ba. Su akwai wani lokaci da ake ware musu na musamman. Mu kuma fa babu. Na haka sai zama nahda ilmiya. Malam Abubakar Gumi ya kwanta ya rasu. Duk waɗanda ke kurin sun zauna sun yi karatu a gaban shi kaf, sai aka kasa samun mutum ɗaya da zai zauna ya ci gaba da karanta Raddul Azhan a irin yadda malam yake karanta shi yana sarrafa shi, balle a samu fiye da haka. Sai zama waɗanda suka biyo bayan kujeran ma haƙiƙani ba sa iya karanta Raddul Azhan ɗin, har shi Dr. Ahmad ɗin ɗan gidan Malam Abubakar Gumi ba sa iya karanta. Sai dai a karanta matanin Ƙur'anin, a ja wani tabarau na ƙarya, a yi surutu, amma ba dai Raddul Azhan ɗin ba. Raddul Azhan ɗin bai samu wanda zai iya karanta shi ba sai bana da aka samu wannan malami na Jos. Shi kuwa ba ɗalibin Malam Abubakar Gumi ba ne. Yana dai da regard da respect, yana girmama Malam Abubakar Gumi, amma ba Malam Abubakar Gumi ne ya karantar da shi wannan karatun ba. Abin da mu muke magana shine a samu malaminku da ya karantar da ku littafi kaza, kuma ya horar da ku akan littafin a bisa manhajin shi da da'awar shi, yadda in ba shi haka za ku ci gaba da yi. Bayan malam wane ya mutu ba, sai a ce akwai wani malami ya yo karatu a Misra, a Sokoto, a kawo shi ya zo ya ci gaba da karantarwa. Ina waɗanda malam ya zauna da su shekara 30?
Me yasa cikinsu bai wari mutum shida ya darraba su ba? Mutum shida nan kafin su ƙare su kuma sun yi training ɗin wasu. Wannan manhajiyar, jama'a, ita ce ne ishara a farko-farkon wasu karatuttuka, wasu ma har suka suke. Don me za a ware wasu? Ba musulunci ba ne a koyar da kowa mana? A'a, wa'azi ne a yi wa kowa, amma karatu mataki-mataki ne, kowa da yadda zai ɗauka. Shi yasa Bahaushe cikin karin magana shi ce kowa ya iya allon shi ya wanke, wanda bai iya ba fa sai a ce sai ya jira sai wane ya. Ashe wannan yake nuna mana abin da ake nufi da annahaba al'ilmiya. Ku kiyaye, yunkurin karantar da ilimi alal manhajiya ta salaf. To wannan cewa ku duba nahaba ɗin, ina son ku gane, dan fa kun zauna kuna karantar da arba'una hadis, irin wannan karatun da kuke wa 'yan islamiyya, wannan fa ba nahaba ilmiya ba ce, wannan nahaba ce taqalidiyya. Saboda ku dubi 'ya'yan da kuka karanta shekara 30 da ta wuce, tun daga 'yan matan har samarin, wani tasiri suka yi? Za ku gama karantar da yarinya, sai a kai ta Birnin Kebbi, sai a aurar da ita ga wani alhajin birni, sai a kai wata Gombe, sai a aurar da ita ga wani ɗan siyasa, sai a aurar da wani ɗan siyasa, sanata a Abuja, ya tafi shi kenan. In ya ce za su fita anguwa, ta je ta sawo hijabi, sai ce kai, bari ma na fasa da Allah. Ce da Allah kawai, nonsense kawai, da Allah an aure ki kawai ki dan ringa abin nan, sai ki je ki sa wani abu da Allah kawai. Ita kuma ma wai nan ta ɗan yi compromising ne, ta sako ne down to his level, ta sa ɗan ƙaramin hijabi na haka. Inda a nan ce ɗalibar ku ce tana makarantar Mai Shago, tana makarantar Malam Musa Sahabi, za ta sa hijabi ne yadi 35 yana jan ƙasa ma misali. Amma a'a, wai yanzu tun da wannan ya aure ta ne shine to bari ta ɗan sa na wuya ɗin. To na wuyan ma da ta sa ta fito, shi ta wulaƙanta shi. A gaya min yaushe za ta zama product, me za ta tsinata? To wannan ba nahada ce ilmiya ba. Saboda haka waɗannan makarantun islamiyya kuna buƙatar ku yi musu check and balance, ku gyara su. In ba haka ba za ku shekara 40 kuna karantawa ba ku ga wani tasiri ba. Shi ko karatu so ake a ga tasirin shi. Ku dubi matasan da kuke karanta a islamiyya, da ya kai shekara 17 shikenan sai ya daina zuwa islamiyya, kuma ya zama abokin gabanku. Tsakani da Allah, haka na faruwa ko ba ta faruwa? To ashe ba nahada ilmiya ba ce, kuna ɓata kanku lokaci ne, sai dai saboda kyan niyyar ku Allah ya ba ku lada, amma kuskure ne. Nahada ilmiya ita ce ɗalibinka kana da cikakken sarrafa rayuwar shi da gudanarwar shi da yaya kai da komowar shi da yaya harka ilimin shi, yaya kayanin ilimin, yaya ilimin zai kasance da ka bashi don abin ya tasiri. Wannan ita ake kira annahada al'ilmiya. Shi yasa kuwa ga a wannan zamanin da zaka ji malam ya zo ya magana, Malam Nasiruddin Albani da ya taso gyara ta, iyayen 'ya'yan da suke kawo ɗalibai gurin shi sai sharaɗi, in ka kawo to yanzu ka kawo shi, to ya zama nawa, to ni kuma na ɗaukan maka nauyin komai nashi, ma'ana ko aure tashi baka da matsala. Aure ta tashi baka da matsala don ya zama nawa. A'a, yaro ne zo wurin Albani zai karatu, sai ce ka zo min da shaida da ke tabbatar da cewa ka baro wurin ne iyayenka suna mai yarda ka zo kai karatu wurina. Saboda ba so ake yi sai ya gama karatun kuma ya je wata fitina da za a saka shi a ciki ta watsar da karatun ba. Don haka ka duba Ali Hassan ɗan Halab ne, amma ya zama na Albani. Mashhur ɗan Filistin ne, tare da cewa Ali Hassan ma iyayen shi sun zauna Filistin, ma'ana amma waɗannan sun waye gari sun zama nashi. Akwai 'yan Misra, akwai 'yan ina ne. Don haka duk inda ya tashi tafiya kawai sai su ce da mu za a je. Don haka a yau su ne suke gudanar da fiye da abin da shi ya gabatar a rayuwar shi. To an samu nahaba ilmiya kenan, an samu revolution a cikin harkar ilimi kenan. Amma tsakani da Allah, Allah ya ji Malam Abubakar Gumi, ba shi da wani abu da za mu ce na kuskure ko na aibantawa, amma an samu matsala ga waɗanda ya bari a baya. A ce ya kwanta ya rasu, Sahihu Muslim ɗin da ya kwanta ya rasu ya bari, an kasa samun wanda zai ci gaba daga inda ya bari.
Raddul Azhan ɗin da shi ya rubuta da alƙalamin shi ya karantar ya sauke shi fiye da a ƙirga, an kasa samun cikin waɗanda ke zaman. To there must be something wrong with the system. Akwai matsalar da aka samu ne a system ɗin gudanarwar. Shine in aka tara ana karantarwar gaba ɗaya sai a ɗauka daga haka. Ɗa'a, wannan taro ne kamar karatunmu na Markaz jama'a. Ba a sa ran wani zai iya karantar da Sahihul Bukhari a karatun Markaz da ake na Bukhari ko kaɗan. Don ana karanta ne kawai, ana tafsiri, a yi kabbara, a yi salati, a yi kuka, a share, a tashi. Amma yanzu nan ne ake karatun da daga cikinku ne ake sa rai fa za a samu insha Allah waɗanda yau za su iya karantar da Bukhari da Muslim. A'a, malamin ka ma bai taɓa karantar da kai Abu Dauda ba, kai sai ka ce ku zo zan karantar da ku, saboda mu mun iya Bukhari, mun iya, to balle kuma kaza. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ina son ku gane me ake nufi da nahaba, sannan ilmiya ta ilimi, sannan sai sake karawa da me, sai kuma ya ce salafiya. Ha? Salafiya ma'ana yunkuri ne na gyara game da harkar ilimi, wanda na ilimin amma alaman hajjin salaf. Yanzu don girman Allah ku duba wannan malami, mutumin ƙasar Ethiopia ne da ya rubuta wannan, ba Balarabe ba ne, buzu ne, mutumin garin Harar a cikin ƙasar Ethiopia. Suna da yarensu da suke, amma sakamakon wannan nahada ilmiya da ta shafe su, yanzu malami ne a Darul Hadithil Khairiyya da ke Makka. Ka dubi Sunanin Nasa'i ne ya zauna yi wa sharhin da ba a taɓa mishi ba, mujalladi 42 ne, gashi aka haɗe shi ya zama mujalladi 22. Sakamakon me? Sakamakon nahada ilmiya. Amma fa bai da digiri, a zamanance ma HND ce ya samu ya yi HND, wadda equivalence ɗinta ga ƙasashen ma da suka mai da ita matsayin digiri kamar nan Najeriya har yau ba a gama yarda da wannan ba, hayaniya ake yi. Balle ƙasashen Saudi Arabia da har yanzu mai HND dama ba a kallon shi a cikakken ɗan jami'a. Amma ka dubi saboda nahaba ilmiya, dubi, to irin wannan ake so. Yanzu nan shi banda an karantar da shi ya rubuta, yanzu yana na ya gama sharhin Sahihu Muslim mujalladi 25. Yana na yanzu yana karantarwa, karantarwa buɗaɗɗiyar karantarwa irin haka, ana karanta Bukhari, ana karanta Muslim, ana karanta Nasa'i. To sannan kuma akwai ranaku na ɗaliban ilimi da ake karantar da su mustalahul hadith, jarhu wa ta'dil, ilmu sarf, ilmun nahau, su kuma da lokacinsu na musamman. To yanzu waɗannan ɗaliban da ake wannan karatun su ne ran da malam ya rasu su ne za zo suna karantarwa. Amma waɗancan da aka zo ane musu wannan Nasa'i, ana kabbara ana kuka, za ga masu alayyaho ne da tattasai da ɗanyen kifi da abin nan su ne suke zuwa ana karatun suna ɗan yin kuka haka. Wani ma ba ruwan shi da sai ya duba littafi, imani ya ƙaru ya yi gaba ya je sai da tattasan shi da atarugu. Ko kun fahimta? To kenan yanzu dole ne daga cikin aikin nahaba ilmiya fa sai an ware wasu waɗanda za a darraba su. Ba wai kawai ai ta yin buɗaɗɗen karatu haka ba, kuma a zo ana toro ko an shekara 30 ana wa'azin ƙasa, wai sai a ce wai duk nan mutum 10,000 da ka gani duk ɗalibanmu ne. Masu sauraron ku ne waɗanda gobe kuma in shi'a ta zo za ta zabtara daga cikinsu ne. Duk wani hayaniyan ya taso daga cikinsu za a zabtara. Saboda me? Ba ku gina su akan ilimi ba. Saboda haka jama'a ku fahimta me ake nufi da nahdatun ilmiyatun salafiyya. Shine yunkuri na gwagwarmayar gyara game da harkar ilimi, da karantar da ilimi, da fahimtar ilimi, da rubuta ilimi, amma a bisa tafarkin salafu salih, ala minhaji ahli sunna, a bisa tafarkin ahli sunna wal jama'a. Mustaniratun, wannan gwagwarmaya da ta taso a yankin ƙasar Larabawa ta haskaku ne bi juhudi madrasati Sheikhul Islam, da ƙwazon da makarantar Sheikhul Islam Al-Hafiz Abil Abbas Ibn Taymiyya wa talamizihi. Ƙwazon da su Ibn Taymiyya suka yi wannan shekaru 700 da ya gabata, wannan ƙwazon ne ya haskaku. Wa zalika ala yadi Shaykh al-Islam al-Mujaddid al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab wa talamizihi wa ahfadihi منذ القرن الثاني عشر هجري الهجري. Wannan gwagwarmayar wadda ta samo haske daga makarantar Ibn Taymiyya, ita kuma ta faru ne a bisa hannun malamin musulunci, babban mujaddadi, an gane, limamin musulunci Muhammad dan Abdulwahab, da shi da almajiran shi da kuma jikokin shi. Ku duba, ya fita ne? Ku duba jama'a, Muhammad ibn Abdulwahab ya rubuta littafin Kitabut Tauhid, haka ne? To kashi 99 na waɗanda suka yi sharhin littafin jikokin shi ne. Suleiman jikan shi ne, shi ya fara sharhin. Suleiman ya fara sharhin yana shekara 28, yana dab da ya gama aka kashe shi, shine Taisirul Aziz Hamid. Sannan sai Abdulrahman, jikan shi ne shi ma ta wani gidan kuma, don yana da 'ya'ya da yawa. Shi ya sharhin Fathul Majid. Shi Abdulrahman kuma shi ya sake yin sharhin Qurratu Uyunil Muwahhidina, sharhin Kitabut Tauhid ne, mulakhas na Fathul Majid. Sannan tun daga wannan lokacin 'ya'yan shi da jikokin shi da tattaɓa kunnen shi su ne suke ainihin limanci a Arafa, har Arafa bana jikan shi ne ya jata. To wannan ita ce gwagwarmaya ilmiya. Gwagwarmaya ilmiya, ku gina mutane akan ilimi. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu wannan gwagwarmayar, abinda malam yake cewa ta taso ne munzul qarni thani ashar alhijri, tun karni na 12 na hijira. Wa ma zilna na'ishu bi fadlillahi ala athari tilka nahda al-salafiyya al-mubaraka. Malam Matsar ya ce har yanzu ba mu gushe ba muna rayuwa da falala Allah a bisa tasirin waccan gwagwarmaya mai albarka da aka yunkurar a bisa manhajin salaf, har yanzu a cikinta muke, alhamdulillahi. Wallati a'adat li ahli sunnati makanatahum, wadda ita wannan gwagwarmaya ita ce ta dawo da ahli sunna matsayinsu. Wa rafa'at ru'usahum, ita ce ta ba ahli sunna dama suka ɗaga kai. Ba'ada an tagatil bid'u, bayan bid'a ta yi ɗagawa. Wantafasha ashabuha, kuma masu bid'a sun samu damar mamaya ala ahli sunna, akan ahli sunna, fil a'saril mutaakhira, a zamunna da suka zo daga baya baya. Alhamdulillah, dukkaninmu muna masu godiya da Allah. A ƙarƙashin wannan nahada ce mu ma muka samu wannan hasken karatun da muka samu. Nahda ilmiya da ta tashi a ƙasarmu, babu shakka mu ta samu matsaloli. Daga cikin matsalolin da ta samu shine ashabun nahda ɗin su da kansu sun samu kansu a wajen ƙarancin gogewa game da ilmomi da suka shafi salaf. Waɗannan ashabun nahda su ne a Sheikh Uthman ibn Fodi, sai kuma Abdullahi shi ma ibn Fodi. Waɗannan malamai su ne malaman gwagwarmaya ilmiya a ƙasarmu. Gwagwarmayar su ɗan Fodiyo ba gwagwarmaya hayaniya ce da zanga-zanga ba, a'a, gwagwarmaya ce ilmiya da aka yi ƙoƙarin hana su ne bayan sun yi ƙarfi, suka taya suka bubbuge duk waɗanda za su hana sun suka ci gaba. Ina za a gane haka? Sun rubuta littattafai fiye da guda 300. Mutanen da za a ce sun rubuta littafi fiye da 300 da tawada da ake dangwalawa a yarfa a yi, ba da kwamfuta ba, kai ka san waɗannan mutanen sun yi aiki. To kenan wannan nahadar tasu a daina fassara ta da cewa nahada ce kawai ta hayaniya, harakiya, an ta ɗaga tuta ne ana ba mu yadda da Yunfa ba, ba mu yadda da Jangwarzo ba, ba mu yadda da kaza ba, sai mun kamo ku. Ana ba wannan hayaniya suka yi ba, zama suke suna karantar da mutane.
Wannan karatun shi ya ƙawatar da shi Sarkin Gobir mai suna Bawa Jangwarzo. Ya kira Ɗan Fodiyo ya ce, ai wannan irin karatu bai dace a ce kana yin shi a ƙauye ba, na haka dawo babban birnin Gobir. Ɗan Fodiyo ya dawo birnin Gobir, har ma a cikin fada nan aka yi mai masallaci da makaranta da gidan iyalan shi, nan yake zaune yana karantarwa. Don haka su Yakubu, su Yumfa da su Nafata, dukkaninsu waɗanda suka dawo daga baya suka yi sarauta, almajiran Ɗan Fodiyo ne, sun zauna sun yi karatu a hannun shi. To kenan ashe gwagwarmayarsu ta mecece? Ta ilimi ce. To amma saboda rashin gogewa da tarihi da rashin sanin yadda al'amari ya fara, in aka zo kawai sai a ce ai su Ɗan Fodiyo suna zuwa kawai jihadi suka fara. Don haka kowane matashi sai ce ai shikenan mu ma. A'a, karatu ne ake yi. Daga cikin albarkar karatun har Bawa Jangwarzo ya ce a dawo gidan shi, aka dawo gidan shi. Yakubu kanin shi ne, da shi ake karatun. Nafata da shi ake karatun. Bawa Jangwarzo ya mutu, Yakubu ya hau, ana nan ana wannan karatu. A nan cikin gidan aka haifi Yumfa, ana yin wannan karatu. Ya tashi ya ga uban shi da kakan shi da wan uban shi duk suna yi, shi ma ya shiga. Ƙarshe Yakubu ya rasu, Yumfa Nafata ya karɓa, aka ci gaba da karatu. Nafata ya rasu, Yumfa ya karɓa. A daidai lokacin karatu ya yi ƙarfi, jama'ar gari ba sa jin maganar duk wani abu da gwamnati za ta faɗa, sai gwamnati ta yi amfani da wannan majalisin karatu a matsayin gidan rediyon da za ta yada sanarwa sannan a karɓa. Madadin Yumfa ya lura, a ya iyayena ma haka suka zauna da wannan mutumin, duk abin da ya taso sai a zaunar da Ɗan Fodiyo a gamsar da shi. In ya gamsu sai ya zo sai wa mutane bayani a wurin karatu, sai su ɗauka. Sai Yumfa kishi ya kama shi, to yanzu waye sarkin, ni ne ko wannan mutumi? Ni yanzu ban isan faɗi magana ba, to ƙarya ne. Sai ce don haka Ɗan Fodiyo sam bai isa ya ɗauki wannan darajar ba. Amma darajar Ɗan Fodiyo shi yawa kan shi, kuma a rana ɗaya ce ta faru, tun kan a haife ka ne aka fara abin. Amma sai tashi zai faɗa da abin. Shine Ɗan Fodiyo ya kwashe ina shi ina shi ya koma ƙauyen su Ɗagyal. Daga nan mai biyo baya? Sai Sarki Yunfa ya fatawar, to ɗin da ga Ɗan Fodiyo a kashe shi, ɗin da ga almajiran Ɗan Fodiyo a kashe su, ɗin da ga dukiyarsu a ƙona ta ko a kwashe ta amfani da ita ya halatta. To wannan abin da ya faru shine sai Ɗan Fodiyo ya ce to mu tashi mu kare kanmu. Wannan ya faru ne a 1804. Mu tashi mu kare kanmu. To tambayar, kafin 1804 Ɗan Fodiyo ya wuce shekara 50 a duniya, wajen shekarar shi 57. Duk a wannan lokacin mai Ɗan Fodiyo yake yi? Ɗan Fodiyo ya haddace Ƙur'ani yana shekara 9. Duk wannan tsawon lokacin mai Ɗan Fodiyo yake yi? Yana ta yawo ne da tuta ana tsalle ana sai mun kamo su ba za mu yadda ba ko kuwa? A'a, karatu ake ana ta karantar da mutane. Jama'a kun fahimta? To amma da wannan fatawa ta zo a 1804, sai Ɗan Fodiyo ya ce mu tashi mu kare kanmu. Za mu zauna ne kawai mu zauna don muna addini, an koro mu daga gidan gwamnati, mun da mun zauna gidajenmu muna karatu, kuma an ce ɗin da aka same mu a kashe mu. To za mu zauna ne jama'a mu zama kawai ba za mu fita ba, ba za mu rayu ba? Da haka sai Ɗan Fodiyo ya ce to yanzu kowa ya tashi ya kare kanshi. Daga wannan lokaci ne aka fara bugawa, har sai da ta kai Ɗan Fodiyo ya yi gudun hijira ya tafi ƙasar Nijar, ya je ya zauna. Da gwagwarmaya ta yi gwagwarmaya, shine Ɗan Fodiyo ya fara cin garurukansu. Da aka ci Sarkin Gobir shikenan sai Ɗan Fodiyo ya fara ba da tuta. Mutanen Adamawa suka zo suka karɓi tuta daga gurin, mutanen Kawoji suka zo, mutanen Gombe suka zo, mutanen Bauchi suka turo. Ya zama ma a wannan lokacin wani abin sha'awa, duk Fulani ne ma suka karɓi tuta in banda Yakubu. Yakubu na Bauchi ba Bafulatani ba ne. Ka duba irin yadda tsarin ya faru. Idan Ɗan Fodiyo ya tashi zai baka tuta, ba fa kawai zuwa za ka a sami yadin banza a makala a tsumma a yi kabbara a yi tsalle a ce tafi. Sai Ɗan Fodiyo ya zaunar da kai ya karantar da kai. Ina mu gane wannan? A ƙadiyyar da ta faru ga mutanen Yola. Mutanen Yola daga gurin suke zaune, manya-manyan malamai ne masu ilimi, Fulani ne. Sai suka ji to ga wani Bafulatani ya fito yana da'awar kaza, yana cewa kaza, karatu ya fi su ko daraja ya fi su? Da haka sai suka samu ɗan yaron cikinsu, ɗan ƙarami, bai wuce shekara 20 da wani abu ba. Kai e Adama, ma'ana Adamu, kai Adama, e, tafi ka je ka karɓo mana tuta wurin wancan Bafulatani. Ma'ana kama abu ne da aka rena irin sai a ce kan e siyo mana zoɓo a can, sai a aiki ɗan ƙarami. Da haka tafi ka karɓo mana tuta. Amma don muna son mu gane da gaske yake ko ƙarya ne. Ga shanu, ga kuɗi. In ka je ka bashi ka ce ga guzuri da ka zo mai da shi da tsaraba. Idan ya karɓa, ka rabu da shi ka dawo, ɗan duniya ne. Idan ko ya ƙi karɓe, to ka tabbatar da cewa mutumin kirki ne, ya baka tuta ka kawo mana. Adama ya tafi. Sai da ya share wata nawa? Wata 6 ya share akan hanya, domin crossing ne daga gabas ne zuwa yamma. Shine daga ƙarshen Najeriya ta arewa maso gabas zuwa ƙarshen Najeriya ta yamma maso arewa, ta arewa maso yamma. Da ya je gaida Ɗan Fodiyo ya kawo, ya ce to gashi yayyena ne suka turo ni a basu, a bani tuta in kai musu, sannan kuma ga tsaraba sun ce in kawo maka. Shehu ya ce to tuta dai ita ba ma bayar da ita sai ga wanda muka karantar ya iya karatunmu, don zai je ne can ya wakilci da'awarmu. To kun ga mahallin shahid kenan. Idan muka karantar da kai ka koma, to in ka je ba za ka ba su tuta ba. Ka samu wani wuri yana nan da tudu, ka je sai kafa gari a nan sai ka zauna, su kuma ka bar su can suna ji da kansu. Don haka Adama ya zauna, ina ka iya tafsiri aka tsaya aka ji aka ɗora mai hadisi, fiƙihu, ina ne. Bayan da aka gama karantar da shi, guzuri kuma ya ce ka zauna, kai kake da buƙatar waɗannan shanu da kuɗi, ka ci a matsayin guzuri, in ka tashi kuma ka koma gida da abinka. Me ya faru? Sai aka kawo tuta aka bashi. Yanzu kenan kun ga wannan shine true color na tarihin Ɗan Fodiyo, kuma ɗan shi ya rubuta mana, Muhammadu Bello. To amma yanzu suka tashi kawai sai a ce Ɗan Fodiyo ya zo ya fara jihadi. Su tsinannu 'yan boko in suka zo sadda suke faɗin haka fa suna nufin rana tsaka wani Bafulatani ne talauci ya kama shi, shanu suka ƙare, ya kwarkwance tashi ya bubbuge Hausa ya karɓi mulki, don haka 'yan uwan shi kawai ya ba. Allah, abin da suke cewa kenan Nigerian history. Don haka akwai wani taro da aka taɓa zuwa da Professor Mahadi ya ce, ya miƙe da yake malamin tarihi ne, ya ce look, ba haka abin nan ya faru ba, kaza kaza. Sai aka ce kaza, ya ce to ayin kuna haka mu ma Fulani sun ba mu wahala. Ya ce ni ma ba Fulatani ba ne, don Mahadi ba Fulatani ba ne. Ya ce amma magana ce ta adalci, ba haka tarihin yake ba. Don haka abin da suke faɗi ɗin, sai waɗannan yara namu musulmi su kuma da ake kira mutahammisina, masu kishi, su kuma kawai suka kai sai su ɗauka to gaskiya ne Ɗan Fodiyo tashi rana tsaka, don haka mu ma rana tsaka za a tashi a yi jihadi. A karantar da mutane ake, shine awwalu shay'in. Jama'a kun fahimta? Kun ji abin da Fulanin gabas maso arewa suka yi Ɗan Fodiyo, suka gwada shi. Wannan shi ya ja kafa garin Yola a yanzu, wanda kafa garin shine ya raba asalin masarautar biyu. Don haka gurin tana nan a idda take a yanzu, masarauta ce ƙasaitacciya amma a matsayin hakimci take a yanzu. Ko kun fahimta jama'a? Wannan wani tarihi ne. Sannan Fulanin yamma ta ɓangaren arewa, mutanen garin Kawoji, su kuma a jihar Kebbi ta yanzu, su kuma sun gwada Ɗan Fodiyo ne da mai da 'yan mata. Da ya kawo musu ziyara sai aka je aka aje shi a wani gida shi kaɗai, gyararren ɗaki. Sai aka samu jajayen 'yan matan Fulani nunannu, su aka aje wanda za su rinka wa Shehu hidima kawo abinci. In suka kawo abinci sai su ainihin aje sai su tafi. In suka kawo na rana sai su ɗauki kwanan na safe. Ranar farko sai ya ɗauki ɗan alheri haka na yara da ake sai ya saka a cikin kwanan. Haka aka yi har Shehu ya gama kwanakin da zai gama. To yanzu suna son ne dama su jarabta Shehu tukuna, ma'ana su ma Fulani ne, shi ma Fulatani ne, su ma malamai ne, shi ma malami ne, amma da gaske ne abin ko kuwa? Sai aka tambayi yaran nan, kai mutumin nan da kuke kai mishi abinci baya zaunar da wata daga cikinku yana magana da ita? Ya ce a bai taɓa daga kai ya kalle su ba. Don haka su da kansu suka ce su ba su ma san yadda fuskar shi take ba. Duk sanda suka je sai su same shi yana dukufe yana rubutu ko kuma yana dukufe yana karatu.
Ya taɓa magana da ku? Suka ce har muryar shi ko yau ba su taɓa jinta ba, har yau ba su taɓa jin muryar shi ba. Ya taɓa kiran wata ya bata wani abu? Shine suka ce a ranar farko ne kawai kwanan da muka kawo abincin karin kumallo muka ga ya saka ainihin 'yan kuɗi haka, sai da muka zo gida ma muka gani, amma bai taɓa mana magana ba. Sai suka ce to sun yarda mutumin arziki ne. Duk me yasa na kawo wannan? Sannan ne mutanen Kawoji suka taho suka bashi almajirai ya zo ya karantar. Ashe nahadar wacce iri ce? Ilmiya ce. To amma sai na ce ita nahadar ta samu matsala. Matsalar da ta samu a lokacin, wallahu alam, nahadar ba ta haɗu da wasu gogaggun malamai waɗanda suka gogar da su Ɗan Fodiyo a fage na ilimi na mustalahul hadith da jarhu wa ta'dil da tacewa da tantancewa ba. Don haka littattafansu na cike da hadisan ƙarya da tatsuniyoyi. Amma daga baya, bayan lokaci ya yi nisa, sun zo sun haɗu da wani malami, buzu ne, mutumin ƙasar Nijar, mai suna Malam Muhammad Jibril Ibn Umar, wanda hashi Ɗan Fodiyo yake cewa in kila fiye bi husni dhanni ma kila fa maujatun ana min amwaji Jibrilla. Ya ce in kuna ganin ni wata tsiya ce a karatu, yau ni me? Ni ɗigon kumfa guda ce ma ta kogin malamina, tekun malamina Jibrilla. Abdullahi yakan ce wa Jibrila min Jabril ilahi bihi lana dinan hanifan qayyiman muthaji. Ma'ana yana rera waƙa, Jibrilu Allah ya turo mana shi kaza kaza. Da ya fara karantar da su a nan ƙasar Hausa, sai zai koma gida, sai suka bi shi. Da suka bi shi, sai Shehu ya ce to ba ma taho gaba ɗaya mu tare a nan ba, don haka ni zan koma in kula da gida. Abdullahi ya ce shi kam sai ya sauka. To sai da Abdullahi ya koyi ilimin hadisi, ya koyi kuma Sahihul Bukhari a wurin shi. Don haka sai kaga a ilmance in ana magana academic malami a gidan, to Abdullahi ne. Gaskiya Shehu bai kai ilimin Abdullahi ba, ko kusa da shi ma bai ba. Domin technically ko Larabci za a gani Ɗan Hudu yana rubutu, wani lokacin sai ga kawai Hausa ce kawai ya juya ta da harufan Larabci. Wato Larabcin bai larabtu ba, Larabci ne ya yi a al'adar magana Bahaushe ko Bafulatani, sai ka ga akwai ujuma. Amma Abdullahi yana rubutu, a ƙarya ne ko Baƙureshe ce bai iya Larabci ba. Ya karantu, ya gogu. Sannan a ilmance ilimin hadisi Abdullahi babu wani abu. To amma kamar yadda na ce, abin ya zo daga ƙarshe ne. Wannan daga ƙarshe ya ba da dama, bai ba su damar su samu damar horar da ɗalibai irin haka ba. Don haka sai ya zama nahadan mu ilmiya a nan ƙasar, kun ga ta samu wannan matsalar. To da nahada ta sake tasowa a ƙasar, sai ta zama nahada ce diniya siyasiya. Gyaran addini ake so za a yi, shine su Malam Sama'il Idris, Allah ya gafarta musu, suka tado da ita akan a zo a yi gyaran addini. Amma a wannan lokacin su kansu ba karatun ne keke da keke ya ishe su ba. To Malam Abubakar Gumi shi da ike karatun ya tumbatsa a cikin shi, ya san to wannan tafiyar tana buƙatar ilimi. Na haka sai ya matsa a yi ilimi, a yi ilimi. To da Allah ya sa an ji wannan nasiha tashi, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da karatu ya tumbatsa a cikin ahli sunnan Najeriya har ya yi yawa. Amma kai co, har yau sai ka ga malami ya miƙe, khutuba ce zai yi a cikin masallacin ahli sunna, amma yana cin ƙa'idojin nahawul wadi na ɗaya na firamare. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda haka idan har da gaske ne nahadar mu ilmiya ce, dole ne za mu ba da ƙarfi game da Ƙur'ani da ilmomin da suka shafe shi, hadisi da ilmomin da suka shafe shi, fiƙihu da ilmomin da suka shafe shi, aƙida da ilmomin da suka shafe ta, tarihi da ilmomin da suka shafe shi. Sannan abin da ya shafi lughal Arabiya mu ba ta ƙarfi ƙwarai da gaske da duk fannoninta da ilmominta. To in aka samu wannan, jama'a, ina tabbatar muku da cewa a lokacin ne tarihin ahli sunna a Najeriya zai bayyana bi azha wuduhin. Domin Allah ya albarkaci abu a cikin 'yan shekara nawa ne, yau muna da mahaddata Alkur'ani da lafiyayyen ƙira'a fes da dukkan ƙira'o'in da ake karantun Ƙur'ani a duniya a cikin mu ahli sunna. A cikin mu ahli sunna yau Duk da ƙarancin da ake da shi na malaman hadisi, malaman lugha, malamai gogaggu a ɓangaren ta haƙiƙi, amma dai muna da waɗanda za su darraba mana. To amma menene ya rage? Shine a tashi a haɗa kaza da kaza don ya fitar da kaza. Don haka duk malamin da ke da ilimi a cikinmu ba daidai ba ne ya yi taƙa'usi, ya koma da baya ya zauna. Dole ne ya samar da wasu ɗalibai da zai horar da su, ya darraba su, don bai san su kuma aikin da za su yi ba a gobe. Amma maganar kawai sai dai a zo a saka mana karatun Minhajul Muslim tsakanin magariba da isha, ko karatun Bulugul Marami tsakanin magariba da isha, ko a zo ranar Juma'a a saka mana tafsiri. Amma waɗannan ilmomi da ake kiransu ulumul ala, sciences na musulunci, ba za a ba su muhimmanci ba. To gaskiya saboda Allah ina tabbatar muku ba nahada ce ilmiya ba. Sannan makarantu da ake kiransu makarantun islamiyya, dole a zo a mai da su makarantu, ba wai makarantun islamiyya ba, a'a, makarantu kawai. Wannan makaranta ce, ilimi yaro zai koya, eh, to an ba mu tarbiyyar shi ne. Don haka za mu yi tarbiyyar shi hatta yadda zai ci abinci, yadda zai shiga bayi, yadda zai kaza, ba wai mu koya mai addu'ar ba kawai. Shi yasa yau an waye gari in ka rudu a jakar magori ka ji wata yarinya an yi musu sauka, ta karanto farko da tsakiya da ƙarshen bakara, ka je wurin headmaster ka aure ta, sai ka zo ka samu dukkan abin da kake so na quality na mace kuma ba ta da shi. To ya ga karatu amma ba tarbiyya? To infisalin karatu daga tarbiyya, wannan ba nahada ce ilmiya ba. Ya kamata duk mutumin da ake karantar da shi to a same shi da tunani, kuma tunani irin na masu ilimi. Saboda haka lallai jama'a, ba suka muke game da makarantar islamiyya ba, amma a gyara mata zama yadda za ta haifar da amfanin da shi ya fi dacewa. Don kar ku rinka karantar da matasa su girma su zama maƙiyanku. A yau da yawanci malaman islamiyya sun zama abeban ƙi ga ɗalibansu da suka karantar da su tun suna ƙanana. In ya zo zai tsaya takarar kansila a anguwar, ba zai zo ya shawara da kai ba, saboda wuce ka dama yake kawai, ce malam lafiya, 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 yake na mai da kai wani sha-sha-sha. Yana ganin kanka bai waye ba, baka da tunanin ma da zaka kai shi zuwa ga cin zaɓe, don me zai zo wurinka? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Don haka abin da malam yake cewa a cikin wannan faƙarar shine, a wannan zamani sai aka samu da'awa da ta taso tun ƙarni na 12. In aka ce ƙarni na 12 ɗin nan, daidai zamanin su ɗan Fodiyo ɗin kenan fa. Ko kun fahimta? Daidai wannan lokaci ne su ma da'awar Muhammad bin Abdulwahab ta taso. Ita ce yau ta haifar da ka je ƙasar Saudi Arabia, don girman Allah ku dubi malamin ma da ba ɗan ƙasar ba, neman ilimi ya zo a rarraɓe a rarraɓe, amma har yi karatun da yau duk Makka babu kamar shi. Ya zo yi wannan sharhin jama'a kakaf. Ka kewaye duk wani littafi da aka yi sharhi na hadisi, in ka cire Fathul Bari, to ba za ka samu kamar wannan littafin ko kuma sharhin shi da yau Sahihu Muslim ba. Gashi nan a bayan allon nan. Sannan ga littattafai nan na ilimi birjik, nahau da sarf da ya rubuta, ga littattafai nan na mustalahul hadith, ga abubuwa nan da yawa sakamakon albarkar wannan da'awar. To jama'a, kullum kamar yadda nake muku sharhi da alakanta muku abubuwa fa, abin da muke so mu yi kenan a makarantar nan. Fatan da muke, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Amma fa sai an yi da gaske. Eh, sai an yi da gaske. Idan baka da lokacin zuwa karatu, an yi karatun ba za ka je kai nazari ba, baka damu da muhimmancin abin da kake ba, wannan kuma shikenan, babu inda za mu je. Allah ya kiyaye. Khamisan, na biyar, ya ce kana li kullum min Sheikh Ahmad ibn Muhammad Shakir rahimahullah wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah juhudun tayyiba wa mufida fi hadha al-asr fi khidmati sunna wa ulumiha tahqiqan wa takhrijan wa ghairi dhalik. Ya ce to kuma dan kasancewa a waɗannan zamunna da muke ciki akwai malamai da suka yi wannan yunkurin, sai ya ce kana li Sheikh, kana li kullum min Sheikh Ahmad ibn Muhammad ibn Shakir. Waɗannan malamai kowane ɗaya daga cikinsu, da Sheikh Muhammad Ahmad Muhammad Shakir, Allah ya ji kanshi, mutumin Masar ne, Wa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, da Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya ji kanshi. Waɗannan suna da juhudun tayyiba, ƙwazo abin yabawa, kyawawan ƙwazo, wa mufida, kuma mai amfani, fi hadha al-asri, a wannan zamani, fi khidmati sunna, game da hidimar sunna, wa ulumiha, da kuma ilmomin sunna, tahqiqan wa takhrijan, wajen tahqiqin sunna da kuma wajen takhrijin sunna. A tsaya a dubi littafi na sunna, a yi tahqiqin shi, a gyara shi ya fito rangadadau kamar ko kusa da yadda marubucin shi ya yi shi. Na biyu, a tsaya ainihin wato a kharraja littafi, hadisan shi fas, a bayyana matsayinsu. Ahmad Shakir ya yi wannan, Malam Nasiruddin Albani ya yi wannan. To waɗannan malamai suna da ƙwazo da suka yi akan haka. Sadisan, na shida, annaman kataba fit tadwin, annaman kataba fit tadwin, ya ce haƙiƙa malaman da suka yi rubuce-rubuce game da tarihin rubuta sunna, wa ma ya ta'allaku bihi qabli, da abubuwan da ke da alaƙa da rubutun sunna, waɗanda suka yi rubuce-rubuce kafin ni, iqtasaru ala al-kalami an zalika fil qarni al-awwal, sun taƙaitu ne game da wannan tarihin rubuta sunna a ƙarni na farko. Wa ba'dhum tawassa'a qalilan ila al-qarni thalith, wasunsu sun ɗan faɗaɗa kaɗan har suka kai ga ƙarni na uku. Ma'al ikhtisari fi zalika, sai dai duk rubuce-rubucen da suka yi sun yi su ne suna masu takaitawa ƙwarai da gaske. Wa akthar man tawassa'a fi hadha fi ma tala'tu alaihi, wanda na san ya fi kowa faɗaɗawa a cikin iya sani na, a Sheikh Abu Zahra. A nan ya ce Abu Zahu, Abu Zahra ne, fi kitabihi, a cikin littafin shi Alhadith wal Muhaddisuna. Kun ga littafin nan, ko da yake Abu Zahau din ne, Muhammad Abu Zahau ne, eh, ba Abu Zahra ba ne, Abu Zahau din ne. Gashi Alhadith wal Muhaddithuna au Inayatul Umma al-Islamiyya bis Sunnati Nabawiyya. Wannan malamin shine yafi kowanne, ku duba jama'a, faɗaɗawa da ainihin wato tattauna wannan mas'ala fi kitabihi Alhadith wal Muhaddisuna. Lakinnani salaktu manhajan, ya ce sai dai kuma ni na bi wani tafarki ne, ghairar ladhi salaka fi kitabihi, tafarkin da ba shi ya bi a littafin shi ba. Wa zalika, na wata farkin, annani ra'aitul manhajal muqarrar, ni na tsaya ne na kula da tafarkin da aka tabbatar, wato syllabus kenan, fil kulliya, a cikin Kulliyatul Hadisi Sharif, wato a cikin faculty na hadisi da ke Jami'ar Islamiyya. Na yi wannan ne qadral imkan, gwargwadon iko na. Wa as'alullah tawfiqa, ina roƙon Allah dacewa, wasadad, da kuma gamdakatar, wato yin abin da yake daidai, lima yuhibbuhu wa yardahu, ga abin da Allah yake so kuma yake yarda da shi. Ina fatan Allah ya min wannan dacewar. Katabahu Muhammad ibn Matar az-Zahrani, Muhammad dan Matar az-Zahrani shi ya rubuta wannan, fil Madinatin Nabawiyya, a Madina ainihin wato Annabi, harrasa Allahu, Allah ya ƙara tsare ta, fil khamis ashar min shahr Rabi'in al-Awwal, a 15 ga watan Rabi'in al-Awwal, min ami 1412 min hijratil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, wato hijira na da shekara 1412. Yau shekara 20 cif, yau shekara 20 cif da kammala rubuta wannan littafin. Jama'a kuna ji? To wannan shine ainihin littafin da ya rubuta, kuma kun ji manufar rubuta littafin. To idan kuka dubi wannan maganar da kyau, yana nuna wannan littafin nashi, tare da cewa muktasar ne, takaitacce ne, amma kuma ya fi na sauran faɗaɗawa, saboda ya ce ƙarnoni guda tara. Sauran ku kun ga duk ƙarnin farko ne, kamar yadda ya ce sai waɗanda ke faɗaɗawa ne suke kaiwa zuwa ga ƙarni na uku. To in kun gane wannan, Mai littafin As-Sunnatu wa Makanatuha fit Tashri'il Islami ya taɓo wasu mas'aloli ne shi kuma wanda ya kawo har zuwa wannan zamanin, amma shi kuma ya rinka raddi ne ga miyagu da Yahudawa waɗanda suke zargin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa babu abin da ke cikinta sai tufka da warwara. Sannan malaman musulunci irin su Al'imamu Zuhuri ba malamai ba ne, sai dai malaman gwamnati ne. Wannan ya yi daidai da ire-iren waɗannan maɓarnata da muke fama da su a nan a Najeriya. Akwai wani lokaci da Dr. Ahmad Muhammad, ai Dr. Ahmad Gumi yi wasu maganganu akan ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar ANPP, shine Buhari. Dr. Ahmad ita kanta maganar da ya na ɗaya ba ya yi ba ne a madadin mu ahalus sunna, ya yi a madadin kanshi ne. Kuma wannan magana ba daidai ba ce, kuma ya yi zangayi. Don haka he is responsible on what he said. Abin da ya faɗin yana bin shi ne, ba yana bin ahalus sunna ba. Maganar ita ce, an yi zaɓe an ce 'Yar'Adua ya ci, Buhari ya faɗi. Sai Buhari ya tafi kotu, sai kai Dr. Ahmad da zangayi sai ka ce to Buhari ma yanzu jinin shi ya halatta don yana jayayya da khalifa da kaza da kaza da kaza. Sai ya ɗibo wasu ƙa'idoji na musulunci sai kawo su ya jibga su a mahallin da ba nasu ba. A ƙarƙashin wannan sai shi wancan wanda yaron Buhari ne a PTF, shi kuma sai ya rubuta rejoinder yana zagin Dr. Ahmad, ya mai raddi. Duk da ya gama kuma sai ya bige da cewa dama haka malaman ahalus sunnan ai suke, kullum goyon bayan masu mulki suke. Ce ba ku ganin Zuhuri haka ya ta inganta hadisai a wannan lokaci don su dace da sarakunan Banu Umayya? Yo ba ku ganin Nasiruddin Albani a wannan zamanin haka ya ta inganta hadisai don su daidai da gwamnatin Saudi Arabia? To wannan fitsararre to yana daga cikin waɗanda littafin As-Sunnatu wa Makanatuha fit Tashri'il Islami, shine a Dr. Mustapha As-Suba'i, ya rinka musu raddi. Don haka littafin Mustapha Suba'i a wannan babin ya taɓo tarihin rubuta sunna da kuma tarihin yadda sunna ta tsawuri ta kawo har zuwa yanzu, amma ta wajen kare suka daga masu suka. To shi kuma wannan littafin fa, shi yana magana tarihin malaman da littattafansu da suka rubuta, da yadda tsarin littattafan suke dan kasansu, da kuma da yaya aka fara waɗannan rubuce-rubuce, wanne irin salo ne malaman nan mabambanta suka ɗauka wajen tattara wannan ainihin sunna mai tsarki. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To ga wanda ya natsu da kyau ya bi karatun muƙaddiman nan, malam ya yi wata magana a baya, ya ce asalin wannan littafi ya rubuta shi ne ya zama takaitacce, amma kuma ya taɓo ɓangarori masu yawa. Saboda na ɗaya, a hannu yanzu ka samu abin da za a kira hand out, wato muzakkira, ɗan abin da zai rinka tuna maka abin da aka karantar da kai, lecture note. Amma kuma duk maganar da bahasin da ya yi a ƙasa zai rinka kawo manya-manyan littattafai waɗanda ɗalibi zai rinka komawa yana nazarinsu. Gaskiyar lamari, barin gaya muku, duk da na san wannan wani abu ne wanda mai yiwa za ku ji shi ya zama bambara kwai ko ya zama bako. Dukkanin littattafan da malamin nan ya hujja da su a cikin wannan littafin nashi, har ma da littafin shi na gaba wanda za mu karanta, Ilmin Rijal, dukkaninsu gaba ɗaya ban rage ko ƙwaya ɗaya ba, muna da su a makarantar nan ta Darul Hadith. To abin da yake wajibi a kanmu shine duk littafin da ya bayar da a duba, to duk wanda ke ajin nan dole sai ya je ya duba wannan wurin. To wajen dubawar ba tsimbire ake ba, za ka haƙura da komai ne.
Ka je ka duba ɗin, ka zauna ka karanta, sai ka karance tsaf. To maganar da nake cewa za a ji ta bambara kwai ita ce, wallahi ni haka ne a rayuwata. Na haka duk littafin da ka ji na yi hujja da shi, wallahi tallahi na karanta shi ne kuma na karanta abin tsaf. Don haka in ne hujja ba na ja da baya. To abin da yake bambara kwai ga mutane, sai a ce yanzu duk littattafan nan da yake faɗi ya karanta. In dai ni ne baki na ya faɗa, na karanta. Ban taɓa faɗin littafi ƙwaya ɗaya ne hujja da shi wanda ban karanta ba. To sai mutum ya auna, to ai shi gaskiya shi bai taɓa karanta shafi 5 ba ma, kuma shi ma malami ne. Sai ga to wane ƙarya ike yi. To daga cikin kuskure a rayuwa jama'a, ku ji wannan, shine gwada mutane biyu a mizani ɗaya. Ka yi kuskure, domin Allah da kanshi bai yi mutane biyu duk cikin halittar shi irinsu ɗaya ba, ko da tagwaye ne. Za ga ko sun saba a kama, ko kuma sun saba a hali, ko a ɗabi'a, ko a wani abu daban na fahimta ko rashinta. A ƙarƙashin haka, ashe duk lokacin da za ka yi tunanin cewa a mu fa tun kafin mu san Albani an ce in ya ce ya karanta littafin nan san ba haka ba ne, don haka mu ma yanzu in ya ce mu karanta littafi kaza ba sai mun karanta ba, to ka wa kanka kuskure. Dole sai ka karanta, dole sai ka karanta shi kaf. Yanzu kaga wannan littafin da nake ta ishara, shi wannan malamin malamina ne, kuma kaga wannan kofin hannu da hannu ya bani shi. A lokacin da ya bani shi ina ƙasar Saudi Arabia, wani assignment da ya kai ni, kafin in dawo ƙasar nan sai da na karance shi kaf, sannan na to da shi. Na haka ina zuwa da shi sai na zuba shi a kan kanta. Ma'ana in har ka ga na ɗauko kenan, sai dai in yi nazari don kai in yi maka hujja, amma ni na gama da abuna kaf ɗin shi sai da na karance shi. To yanzu kai abin da za ka duba ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kai kuma har yanzu kana nan kana jayayya da arba'una hadisa. A'a, za ka yi ƙoƙari ne ka mai da abin ya zama ɗabi'arka, kuma za ka ɗauka ne babu abin da ke da muhimmanci irin wannan karatun. Kuma wannan zai haifar maka da matsaloli da yawa, domin za ka iya samun matsala da matarka, za ka iya samun matsala da 'ya'yanka, da 'yan uwanka, da maƙwabtanka, da abokanka. Domin yanzu shi wannan malamin yana da ɗa Abdul, yaron yana da ƙwazo ƙwarai da gaske, amma kullum mita yake yana Abdul baya son karatu, Abdul baya son karatu. Shine ko bana na ce mishi, amma ai malam ba zai yi wa zama kamar ka ba. Yace baya son karatu, amma fa yaron ƙwazo yake. Amma shi kuma uban me yake gani? Baya son karatu, saboda shi yana auna mai yiwa sanda yake kamar shi, shi ai ya fi shi ƙwazo, to ya zai zama haka? Kai da an haife ka cikin duwatsu da rumfa, bama bamai na wucewa ta sama, ana yaƙin Haile Selassie. Shi ko yanzu an haife shi a Makka, jeep yake tukawa, gidansu da air condition, koyaushe aljihun shi da cefane, ba matsala. Eh jama'a, so irin zagewa da jajircewa da irin jure wahala ba zai ba. Saboda haka ina son ku fahimci wannan jama'a. A tsakani da Allah mu so muke ku yi karatu yadda in duk inda ka tafi kayi karatu, eh kayi karatu, ba wai maneji ba ne. Yau jama'a akwai mutanen da in mun haɗu da su kawai shikenan sai su resigning malantarsu. Ayi ayi yayi magana ya ce ina, in mai wayo ne ta cewa ai la yufta wa malikun fil Madina. A'a, ayi ayi ya ce a'a. Dan me? Ba wanda zai hana ka magana, don duk magana da zaka faɗi ɗayan abu ne, ko ta zama daidai daidai ce, ko ta zama kuskure, waye kuɓuta daga kuskure? To amma me yasa kake jin tsoron magana? Sai dan alamar wannan magana dama can da kake daga nesa ne kake yi, baka san komi a kanta ba. Yanzu ko za ka yi ta inda yake zai tabbata baka san komi a kanta ba. Don haka abin da nake baku shawara, ya faɗa mana a tinje ya ce ana son ne a rubuta wa ɗalibai littafin da a yanzu su riƙe a hannu, a gaba kuma su rinka duba littattafan da ake faɗi. To duk inda ka buɗe, duk shafin da ka buɗe, yanzu dubi ina buɗo shafi na 84, ya ce a duba littafin Ulumul Hadith na Ibn Salah. Littafin gashi nan muna da shi.
Duk inda ka buɗe ka ga littafin da ya hujja da shi, gashi ya ce a duba As-Suyuti a cikin me Tadribin Rawi, gashi nan. Nan ya ce a duba Hakim, gashi. Ya sake cewa nan duk inda ka duba Tarihu Baghdad gashi, Siyar A'lamin Nubala gashi, Ma'arifatu Ulumil Hadis Hakim gashi, Muqaddimar Khatib ga littafin shi ainihin Al-Gharib gashi, Khattabi gashi, Wafayatul A'yan ta Ibnu Khallikan gata. Duk littattafan da ya hujja da su kakaf muna da su. Wannan ba ina faɗi a babin alfahari ba ne, Allah ya kiyaye, amma ina faɗi ne a babin kowa ya san ina muka tashi, ina za mu je, a ina muke, kuma yaya za a je a yi in an je. Amma gaskiya jama'a, maganar ɗalibai a zauna a karantar da kai littafi kawai, kamar yadda na ce jiya, ka riƙe iya abin da aka faɗi nan, ka je kai ta ƙarya a gari. A'a, sai ka koma in ya ce a duba littafin sharhin Sahihin Bukhari na Al'imamu Ibn Battal, sai a ce gashi. A'a, a duba a Tarihul Kabir na